Sai a je can guri mai nisa da gari inda babu kowa, ka tsuguna ka biya buƙatar ka, ka dawo babu wanda ya ganka. Ana gane karatun? Ta ce saboda haka muka fita da ni da Ummu Mistai binti Abi Ruhmin, muna ta tafiya, za mu tafi, muna ta tafiya. Can cikin tafiyan namu sai Ummu Mistahin sai ta ji tuntuɓe da rigarta. Tana jin tuntuɓe da rigar nan nata, sai ta ce ta isa Mistahu, Mistahu ya halaka. Mistahun nan faɗanta ne, ana nufin Mistahu bin Abi Usasatul Muttalibi, ɗanta ne da ta haifa, da shi da mahaifiyarsa suna daga cikin talakawan muhajirin mutanen Makka. Babansa ya rasu tun yana yaro, sai Sayyidina Abubakar, ku ji karatun nan, Sayyidina Abubakar mahaifin Sayyida Aisha ya ɗauke shi yake kula da shi saboda alaƙa zumuncin da ke tsakaninsa da mahaifiyarsa, domin mahaifiyar Sayyidina Abubakar ne Siddiq hala ce, anti ce, goggon Ummu Mistahin ce. An gane ko? Saboda haka Mistahu ɗa yake ga sai yake suna ɗa yake ga wajen Sayyida Aisha. Saboda haka Sayyida Aisha radiyallahu anha, mu koma cikin karatu, na ce za mu ringa muna bayani saboda a gane karatun. Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ce muna tafiya da ni da Ummu Mistahin, sai ta ce ta isa Mistahu, Mistahu ya halaka. Sai na ce mata bisa ma qulti a tusubbina rajulan shahida Badar? Tir da wannan magana da ke faɗa, kina zagin mutumin da ya halarci yaƙin Badar. Sai ta bani amsa ta ce wallahi ma asubuhu illa fiki, ai ban zage shi ba sai don saboda ke, sanadiyyar ki ne sa na zagi dan nawa har ne mai wannan bakin. Sai da Aisha ta ce cikin mamaki da ta'ajjubi na ce a'a, saboda mai, saboda ne me alaka ta da shi da zaki zage ni saboda shi? Ta ce ya hanta amma balagaki ma ya kulu. Idan Balarabe ya ce ya hanta, irin jibe kinan ke baki ma san me yake faruwa ba? Shin baki bai ma ke baki ji labarin abin da mutane suke ta faɗa ba? Sai ta kwashi labari karab ta gaya wa Sayyida Aisha radiyallahu anha. Sayyida Aisha ta ce fazittu maradan ala maradi, sai cutar da nake, rashin lafiyar da na fara warkewa sai na ta karu a kaina, rashin lafiyan ya karu akan abin da nake. La haula wala quwwata illa billah. Ta ce da na koma gida sai abu ya fara bayyana a gare ni, oh, shi sa annabi yake haka. Ina cikin wannan jimamin kawai sai ga annabi nan ya shigo, yana salama ya ce kaifa tikum, ya jikin? Kawai sai juya. Ta ce sai na bi shi, ina bin shi sai ya ce a ta'azani ne ni an atiya abawayya, shin ba za ka yi min izini ba in tafi wajen iyayena? A nan ina so ƙara jin karatu. Ba fa tana nufin ta yi yaji ba ne, a'a, tana so ta je gidan iyayenta ta tambaye su don ta ƙara tabbatar da abin da Ummu Mistahin ta gaya mata. Abin da Ummu Mistahin ta gaya mata. Ta ce na kama hanya na taho wajen mahaifiyata, na taho gidan mahaifana, wanda na fara haɗuwa da ita, ita ce mahaifiyata. Na ce mata kin ji abin da mutane suke faɗa? Sai ta ce oh, ke ƴata, ki sama wa kanki lafiya mana. Fa wallahi ma kanat imra'atun wadi'atun inda rajulun laha dara'ilun dara'irun illa aksara alaiha wa qila fiha. Kwantar da hankalinki, wallahi babu wata mace ce kyakkyawa kuma a bar so a wajen mijinta kuma tana da kishiyoyi face sai an mata duk irin wannan maganganu, ƙananan ƙananun maganganu sai an faɗa kanta. Wato mahaifiyarta tana gaya mata kalmomin ne don ta kwantar da hankalinta cewa ke da kike kyakkyawa sharri ake miki saboda an san yadda kike wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya ta san Annabi na san ki sosai. Da ta ji wannan maganar sai da Aisha ta ce a ta hadda sunan nasu a bizalik, shin mutane suna faɗan wannan maganar da gaske? Wata ce mata eh. Ta ce wahal alima zalika abi, mahaifina Abubakar ya san da wannan zancen? Wadda ta ce mata eh. Ta ce wahal alima bihi Rasulullahi, Annabi ya san haka? Ta ce Annabi shi ma ya sani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Jin an ce mata Annabi ya ji yana jin wannan zancen, ya ƙara saka ta cikin wani damuwa, daga wani damuwa zuwa ga wani damuwa mafi girman wannan. Annabi ya ji wannan zancen. Ta ce faja'altu abki, kawai sai na fashe da kuka mai ƙarfi. Ina kuka, ina kuka, har Abubakar yana jiyo sautin kuka na, alhalin shi yana saman gida yana karanta Alkur'ani. Da ya ji kuka na sai ya sako ya tambayi mahaifiyata me yake damunta. Sai ta ga mata balaga ha ma qila fiha, labari ya jo mata abin da ake yi mata na kazafi, maganganun da ake faɗa na kazafi a kan. Ta ce ya duba ya kalle ni, sai hawaye suka ringa gangarwa daga kumatinsa, radiyallahu anhu. Tausayin uba ga esa, hawaye suka ringa gudanarwa daga zuciyarsa, daga idanuwansa. Saboda haka sai ya ce mata, ya ke ta azamta alayki illa raja'ati ila baitik, ina miki umarni ki yi haƙuri ki koma gidanki, koma gidan Annabi. Ta ce na koma gidan Annabi. Fabittu tilkan laila hatta asbahatu la yarqa'u li dam'un wala aktahilu bin nawmi. Ta ce na kwana wannan dare jir, babu lokaci guda da hawaye ya yanke daga idanuwana, kawai zuba yake. Ban yi wani kwalli da bacci ba, ko bacci ban yi ba, ina ta kuka, ina ta kuka har safiya ta yi. Da safiya ta yi ina ji sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a ji a kira mai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a kira mai Usama bin Zaid, saboda an ɗauki wata guda ba a yi wa Annabi wahayi ba game da komai, kuma Annabi ya shiga cikin matsanancin hali. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su su biyu, da Sayyidina Ali da Sayyidina Usman bin Zaid, ya ce ina tambaye ku shawara game da kuna ganin in sake ta ne, in sake ta ko yaya, me shawara ku? Sayyidina Usama shi sai ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, duba da yadda ya san soyayya da ƙauna da ke tsakanin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama da Sayyida Aisha. Yace ahluka ya Rasulullah, wallahi la na'lamu wallahi fiya illa khairan. Iyalinka ya manzan Allah, wallahi ba mu san komai game da ita ba sai alkhairi. Sai Sayyidina Aliyu shi kuma da ya tashi sai ce ya Rasulullah, lam yudayyiq Allahu alayka wan nisa'u siwaha kasirun wasu aljariya tasduk. Ya Rasulullah, Allah bai matsanta maka ba, Allah bai takura maka ba, mata irin ta ko waninta suna da yawa, mata suna da yawa. Saboda haka ka tambi a yar baiwa ko ka ce baiwa ko mai aikin da take taya sai da Aisha aiki, za ta gasgata maka magana. Tambaye ta kaji, ita mai mata tambaya. Daga nan wajen za ka tabbatar da gaskiyar abu. To a nan ma muna da bayani. Bai kamata ka ji an ce Sayyidina Aliyu ya faɗa ka ba ka yi tunanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu cewa ya gasgata ƙazafin da ake yi akan Sayyida Aisha, ko kuma ya muna zatansa gare ta, ko kuma ya faɗi mummunan kalma. A'a, ba wannan ba ne ba. Kun san menene? Shi Sayyidina Usama ya dubi ƙaunar da ke tsakanin Sayyida Aisha da manzo Allah. Shi kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu annabin yake kallo, yana so ya fitar da Annabi daga cikin damuwa. Ya san tun yana shekara 10 yake wajen Annabi, ku tuna da haka zai fi Sayyidina Usman sanin halin Annabi. Ya san Annabi yana cikin hali na damuwa sosai, kuma gashi wata guda ko wahayi bai sako ba. To ya zai ya kwanto da manzo ko a wannan yana cikin halin annabin kawai yake gani. Ya zai ya kwantar da hali? Sai ya ce Allah bai tsananta maka ba, ai mata suna da yawa ya Rasulullahi. Kirawo waccan mai aikin tata ka tambaye ta, za ta gaya maka gaskiya dan ka tabbatar da me gaskiya, sai ka hukunci iya da daidai ne. Abin da yake nufi kenan. Saboda haka shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo Barira. Da ya kirawo ta sai ya ce hal ra'aiti fiha shay'an yaribuki? Shin ya ke Barira, kin ga wani abu tun zamanki da Aisha? Akwai wani abu da kika gani wanda yake sa ki kokanto a lamarinta? Wani abu ko na rashin gaskiya ko na kaza ko na kaza?
Sai ta ce la wallazi ba a saka bil haqqi in ra'aitu minha amran aghmisuhu alaiha qaddun aksara min annaha jariyatun hadisatu sinni tanamu ala al-ajini ko anil ajini fata'ati dajinu fata'kuluhu. Shikin tace na rantse da ubangijin da ya aiko ka da addinin gaskiya, wallahi ni ban taba ganin wani abu daga ɗabi'un Aisha ba wanda zan yi aibata shi. Ni abu guda ɗaya da nake yawan aibata shi da shi shine mace yarinya ce mai ƙaramin shekaru, sannan ba ta da kula. Sai ta zo ta haɗa kulli da za ta yi gurasa. In ta haɗa kullun ta ajiye, kawai ta shiga cikin wasanta har dabba gida mai wayo ta zo kawai ta saka baki ta ci. Shi ne kawai. Kuma wannan shekarar ta nawa na ce? Shekarar ta 14 zuwa 15. Wannan ada abu ne mai sauƙi, abu ne wanda hankali zai ɗauka. Kuma malaman psychology suka ce mai kyakkyawan zuciya ne yake da wannan, mai yadda da mutane yake da wannan. Kawai ta haɗa kullinta, ta ce saboda yarinta na sai da Aisha, sai ta haɗa kulli za ta yi aiki, kawai ta shiga wasan ta, kawai wata akuya ta zo ta sha. Yace shi ta ce wannan ne kaɗai abin da za ka iya taɓawa ga halayyarta. Kaga wannan shi ma ba suka ba ne ba. Saboda haka shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tashi ya shigo masallaci yana neman wanda zai taimake shi akan wanda ya cutar da iyalinsa, wato maƙiyin Allah Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana shigowa ya hau kan mimbari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suna ganin fuskarsa suka san yana cikin hali. Kowa ya shiru. Annabi ya ce man ya azurni min rajulin balagani azahu fi ahli, wallahi ma alimtu ala ali illa khairan, wa qad zakaru rajulan ma alimtu alaihi illa khairan, wa ma kana yadkhulu ala ahli illa. Manzo Allah ya kan minbari ya ce wane ne zai taimake ni? La ilaha illallah. Wa zai taimake ni ya rama min abin da wani mutum ya yi mini ya cutar da ni cikin iyalina? Na rantse da Allah ban san komai ba game da iyalina sai alkhairi. Annabi na mata shaida da kansa. Yace har suka laƙaya wa wani mutum wanda shi ma wallahi ban san komai gare shi ba. Wa annabi yake nufi? Safwan bin Mu'attal Sulami. Ban san komai gare shi ba sai alkhairi, bai taba shiga gidan iyalina ba sai tare da ni. Da Allah sati mai zuwa idan za mu yi karatu a tuna min, a yi min tambayar nan: shin annabi tintin ya san sai da Aisha tu bari'atun min zalik aula? Da Allah a tuna min. Saboda haka da sayyidul anami sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, sai sayyidina Sa'ad bin Mu'az sai ya tashi miƙe ya ce ya rasu. Shi kuma sayyidina, mun riga mun san shi dan Madina ne. Mutanen Madina ƙabilu guda biyu ne, haka ne? Akwai Ausu, akwai Khazraju. Sayyidina Sa'ad bin Mu'az shine shugaban Ausu ko? Saboda haka sai sayyidina Sa'ad bin Mu'az, ina so ku bani aran hankalin, shugaban Ausu ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, inna ana wallahi a'azruka minhu, wallahi zan taimake ka, zan rama maka abin da ya maka ya Rasulullahi. In kana min al-ausi darabna unqahu, wa in kana min ikhwanina min al-khazraji amartana fa fa'alna ma amarta. In dai daga cikin mutanenmu ne, shine shugaban Ausu, yayi maka wannan laifin, wallahi sai mun fille kansa. In kuma daga cikin mutanenmu ne, ‘'yan uwanmu na Khazraj, kawai ka mana umarni sai mun aiwatar da umarninka. Shi kuma maƙiyin Allah, ra'asul munafiqin ɗin, mai sunansa Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba Khazraje ne. Saboda haka sai shugaban Khazraj, Sa'ad bin Ubadata, sai ya miƙe. Sai da Aisha radiyallahu anha a cikin wannan hadisin har take mai shaya take cewa wa kana qabla zalik rajulan salihan, walakin ihtamalatu alhamiyya. Gabanin duk wannan abin ina mai shaida ni da kaina, Sa'ad bin Ubada ba Sa'ad bin Mu'az ba. Sa'ad bin Mu'az sarkin Ausu, Sa'ad bin Ubada sarkin Khazraj. Sai take cewa wannan sarkin Khazraj ɗin, Sa'ad bin Ubada, Gabanin wannan lamarin ina mai shida mutum ne salihin bawan Allah, sai dai san kabilanci ya maimaye zuciyarsa. A matsayin san shugaba yana da san kabilarsa, akwai kabilanci. Saboda haka da ya ji Sa'ad bin Mu'az ya ce idan daga cikin Khazraj mutumin yake, kuma ya san daga Khazraj din yake, kai mana umarni, duk za mu aiwatar da abin da kai mana umarni. Sai ya tashi sai ya ce ka zabta la amrullahi la taqtuluhu wa la taqdiru ala zalik. Ƙarya kake kai Sa'ad bin Mu'az, la hawla wala quwwata, in ji shugaban Khazraj Sa'ad bin Ubada. Sai ya ce wa Sa'ad bin Mu'az, shugaban Aus, ƙarya kake, ba za ba ka isa kashe shi ba, ba ma ka da ikon da za ka yi haka. Yana ishara ne zuwa ai dan kabilar su ne, saboda haka za a yi kabilanci, saboda haka za su hana ai haka. Har yake cewa walau kana min rahadika ma abauta an yuqtal, ai da a ce daga Aus yake jama'ar ka, ai ba za ka so a kashe shi ba. Subhanallah, kabilanci ya shigo ga wacce rigimar ana fama da ita, ga wata sabuwa ta kawo kai. Na ka muku ku sani Sa'ad bin Ubada, na ƙara faɗa kamar da sai da Aisha radiyallahu anha ta faɗa, rajulun salihun, mutum ne salihi nagartaccen bawan Allah. An fahimta? Sai dai asabiya da hamiya tana jansa, tana kama shi. Wannan dan ka san yadda na faɗa muku ne haka, dan ka san yadda gabanin zuwa manzan Allah ƙabilanci yake da ƙarfi da tasiri tsakanin Ausu da Khazraj a Madina gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan ka san yadda Allah ya taimake su da zuwan Annabi ya kawar da wannan. Ba Allah ba ne yake gaya mana ba, wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah yake cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shine ya Allah ne ya taimake ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da taimakonsa da kuma muminai. Wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu, ya hada kawunansu. Ya Rasulullahi, da zaka ciyar da su dukkanin abin da yake duniya, ba za ka iya hada kawunansu saboda tsabar kabilanci da suke da shi. Ya bi kabilancin Najeriya da ake da shi. Ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum, bari dai Allah ne ya hada zukatansu. Innahu azizun hakim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala sarki ne mabuwayi mai ƙarfin hikima. Saboda haka da Sa'ad bin Ubadata sarkin Khazraj ya gaya wa Sa'ad bin Mu'az wannan kalmar, sai shi ma Usaid bin Hudayr, Usaid bin Hudayr dan Aus ne, sai ya tashi sai ya gaya wa shi Sa'adu, kazabta la'amrullahi wallahi lanaqtulannahu, kai ma ƙarya kake, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa sai mun kashe shi wanda ya cutar da Annabi cikin iyalinsa. Wannan yana cewa sai mun kashe, wannan yana cewa ba ku isa ba, wannan yana faɗan haka. Har ta kai Usaid bin Hudayr ya dubi Sa'ad bin Ubada ya ce fa innaka munafiqun tujadilu anil munafiqin, kai munafiki ne, kana mujadala, kana goyon bayan munafikai. Shi ma nan wajen muna da tsayawa da zamu bayani a nan wajen. Yan uwa, wajibi ne mu tsaya mu sani cewa Sayyidina Usaid bin Hudayr al-Ausi lokacin da yake gaya wa Sa'ad bin Ubada ta cewa kai munafiki ne, kamata mu fahimci me yake nufi da wannan maganar tasa, domin babu wani da ya isa iya shigar da Sa'ad bin Ubadata cikin jerin irin aikin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Sa'ad bin Ubadata musulmi ne, mumini ne tabbatacce, Allah ya shi, Annabi ya shi. Shi ko wancan Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne tabbatacce. Saboda haka ba Sayyidina Usaid bin Hudair ya faɗa ka ne saboda tsananin fushi da kaiwa ƙololuwa wajen yi masa kashe difa, kar ka kuskura ka goyi bayan Abdullahi bin Ubay bin Salul saboda ƙabila. An gane? Ba wai yana nufin munafunci na a ɓoye munafunci a bayyana da imani ko musulunci ba. An gane ko? Kuma shi Sa'ad bin Ubadata radiyallahu anhu ya faɗa ka ne saboda san shi da al'ummarsa da ƙabilarsa. Kuma ku sani fa shugaba ne, shugaba ne. Yana ganin ta yaya wani ɗan Ausu zai hauro daga ƙabilarsa ya zo ya mana hukunci? In haka na ƙyale mu mi wa namu hukuncin. An gane ko? Saboda haka kada a yi tunanin cewa Sayyidina Usaid bin Hudayr yana jingina nifaqa Ga Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Sa'ad bin Ubada. Lamari ya rincaɓe, in wa mu dawo karatu, lamari ya rincaɓe, ya rincaɓe tsakanin Ausu da Khazraj, kowa ya harzuko. A hadisi suka ci, mai rawin hadisi ya ce hatta hammu, har suka kai ga matsayin kamar za su yaƙi kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci akan mimbari, la hawla wala quwwata illa billahi al sai ya sauko shugaban halitta, ya kwantar da tarzoman, ya kwantar da tarzomar har suka yi shiru. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce fa bakaitu yaumi la yarqa'u li damun wala aktahilu bin naumi. Nai kuka, nai kuka, nai kuka tsawon ranar nan, hawaye bai yankewa, kowai zubowa yake yi daga idanuwana, na kasa bacci. Fa asbaha abawayya indi, aka wayi gari kwana na biyu, Abubakar mahaifinta da mahaifiyarta suka shigo gidan manzala, suka zo na wajenta suna tata jimami. Ta ce wa qad bakaitu yaumi hatta yazunnuna annal buka faliqun kabidi. Na yi kuka a wannan ranar har iyaye na su Abubakar na Siddiq radiyallahu gani suke wannan kukan zai tsinka min kayan ciki na, zai yanka min hanta ciki na, zan mutu ne kawai. La hawla wala quwwata illa billahi. Sai da Aisha ta ci gaba da gaya mana, ta ce ina cikin wannan hali, ina cikin wannan hali, sai wata mata daga cikin al'ansar sai ta shigo, ta nemi izinin ta shigo. Ta shigo, na mata izini ta shigo. Tana shigowa ta zo ta zo na kusa da ni, ita ma ta rabke da kuka. Ta ce ana cikin wannan kukan, iz dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fajalasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallama ya shigo sai ya zauna. Ta ce wallam yajlis indi min yawmi qila fiya ma qila, bai ƙara zama ba tun ranar da aka yi magana a kaina na ƙazafi. Tun wannan ranar wata guda bai ƙara zama a ɗakina ba sai wannan ranar. Kawai idan ya zo zai leƙo ya jikin, kawai ya juya, shikenan. Ranar kuma kawai sai muka ga ya shigo, yana shigowa sai ya zo na. Wa qad makasa sharan la yuha ko lam yuha ilayhi fi sha'ani shay'un. Kuma gashi yayi wata guda car ba a mai wahayi game da sha'ani na ba da komai. Yana sai da Aisha ta ce da ya shigo wata shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sannan sai ce ya Aisha, fa innahu balagani anki kaza wa kaza, fa in kunti bari'atun fa sayubarri'uki Allah, wa in kunta almamti bi zambin fastaghfirillah wa tubi alayhi, fa innal abda iza atarafa bi zambin ko bi zambihi summa taba taba Allahu alayhi. Da ya gama sai ya ce ya Aisha, haƙiƙa labari ya zo mini game da ke, an ce kaza, an ce kaza, ba sai an faɗa ba. Amma idan ke kubutacciya ce, shar aka ƙara miki, Allah subhanahu wata'ala zai kuɓutar da ki. Amma idan kin san cewa kin shafi ga wani zunubi, ki tuba ga Allah. Shi bawa ke istighfar, ki neman gafar Allah. Shi bawa idan ya yarda da zunubinsa ya nemi gafara Allah, Allah na yafiye mashi. Sai ta ce falan ma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatuhu qallasa dam'i hatta ma uhissu minhu qatratan. Da annabi ya gama faɗan wannan magana, ji ne kamar ana dukan wani abu a zuciyata. Kafin ka ce mai wannan hawayen da yake zuba tak ya tsaya, ya kafe baki ɗaya, har ta kai ga matsayin da ƙwalla ma ba ta zo min. Wato bala'in ya wuce tunani. Tunaninta kenan ka yadda da abin da aka ce a kaina kenan, ka yadda. Ta ce faƙultu la'abi ajib anni Rasulullahi. Sai na dubi babana ya ce ba manzan Allah amsa maimakona, ba wa annaba amsa. Saboda haka zaman mu na gaba zan gaya muku abin da mahaifinta radiyallahu anhu ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a amsa. Inda muka daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. Allah ya ƙara sai da Aisha yarda da kusanci da abin santa masoyinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce Wai wa ka fi so ne baki ɗaya mutane? Ya ce Aisha, Aisha na fi so. Sai aka ce a wai ana nufin cikin maza. Ya ce abuwa, babanta. Allah ya ba mu albarkacinsu. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين آمين آمين. Alfatiha. To wallahi network, 'yan uwanmu na TikTok, sannun ku da jimurin saurare. Yau network ya mun abin da ya bana ganin kowa. Sai dai Abdulmalik, sai dai Adi Salisu, Maulatina, sai da Umani, Officer Boga, sai da Zuriya, Baba Sharu, MMK Foundation, Sahabi Hamisu Amadu, Muhammad Masoyi, sai dai Khalifa Rabiu Barda Ma'aiki, Sheikh Nasiru, Sheikh Abdulkadir, sai da Bilkisu Hashim, sai da Safiya Nura Habibu ta Rasulu sallallahu alaihi wasallam.